Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Duk wanda kaga bai samu ba baya wannan tsarin.
Kuma ba abu bane sabo tsakaninmu da Sanata Barau Jibrin.
Ina taya 'yan ƙaramar hukumar Birni jaje na kasancewar mun tsinci kanmu a cikin mawuyacin hali.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Gabanin mu shiga cikin shirin, ga wani saƙo, shin ko kun san inda 'ya'yanku suke da mahalin da suke ciki? Kulawa da rayuwarsu nauyi ne da ya rataya a wuyan kowa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tuni dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aike da ƙwarya-ƙwaryar daftarin kasafin kuɗin bana na naira tiriliyan 2 da biliyan 557 gaban tagwayen zaurukan majalisun dokokin ƙasa domin dai yi masa kwaskwarima kan sha'anin sanya tallafin man fetur na watanni 6n ƙarshen wannan shekara da a baya ba a sanya a ciki ba. Cikin wata wasiƙa da shugaba Buhari ya aike wa haɗakar majalisun da aka karanta a zaman wannan Talata, ta bayyana cewa shugaban na faɗin ya zama wajibi a yi nazari tare da cike wasu guraben ɓangarorin ƙasar nan, ciki kuwa har da batun sanya tallafin man fetur. Idan za a iya tunawa da an sanya tallafin man ne a tsawon watanni 6n farkon wannan shekara tare da muradin janye shi a watan Yuni, wanda kuma bayan kai ruwa rana tsakanin ƙungiyar gwamnoni da kuma masu ruwa da tsaki, gwamnatin ta ayyana jingine janye tallafin man. Kuma hakan na zuwa ne a gabar da har yanzu ake ci gaba da samun takun saƙa tsakanin gwamnatin jihar Zamfara da kuma mataimakin gwamnan jihar Mahadi Aliyu Gusau. Dambarwa ce dai da har ta kai mambobin majalisar dokokin jihar sun fara yunkurin tsige shi bisa tuhumarsa da wasu laifuka da ya saba dokokin jihar ta Zamfara. Ko da dai wasu na ganin wancan rikici baya rasa nasaba da yadda aka samu bambancin jam'iyya tsakanin shi mataimakin gwamnan da kuma gwamna Muhammad Bello Matawalle. Idan za a yi karatun baya, tun a shekarar da ta gabata ne dai gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle ya sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyya mai mulki ta APC, inda a wancan lokaci mataimakin gwamnan ya yi zamansa a jam'iyyar PDP. Batu ne dai da aka rinka samun takun saka tsakanin mahukuntan jihar da har ta kai mambobin majalisar dokokin jihar kimanin 18 sun kada ƙuri'ar tsige shi. Ko da dai ita ma alkaliyar alkalan jihar ta Zamfara, mai shari'a Kulu Aliyu, ta rantsar da kwamitin mutum biyar da zai binciki laifukan da ake zargin mataimakin gwamna Mahadi Aliyu da shi. Kwamitin ƙarƙashin tsohon alkali Tanko Soba an kafa shi ne sakamakon damar da kundin tsarin mulki ya baiwa alkaliyar, inda ta ce sashe na 185 biyar cikin baka na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 shine ya bata damar kafa kwamitin sakamakon buƙatar da majalisar dokokin Zamfara ta gabatar a ranar 10 ga watan Fabrairu tana ƙorafi kan mataimakin gwamnan. To sai dai kuma a gefe guda mataimakin gwamnan ya shigar da ƙara gaban babbar kotun Abuja wadda ta saka ranar 10 ga watan Maris don fara sauraron ƙarar da yake neman kotun ta dakatar da yunkurin tsige shi wanda 'yan majalisar ke yi. To wannan kenan. Da haka kuma za mu waiwayo nan Kano mu kuma duba jam'iyyar APC da ke ci gaba da shiga cikin wani yanayi, musamman batun sulhun cikin gida da har yanzu ke ƙasa tana dabo tsakanin jagororin jam'iyyar. Batu ne dai da tsagin G7 suka bayyana cewa matuƙar ana buƙatar wancan sulhu, to babu makawa sai an ba su kaso 55 na mukaman jam'iyyar, lamarin da matashi Halliru Man Sharaɗa ya shigo da faɗin yawan al'umma su ne kasuwa ba wai tarin rumfuna ba tsakanin tsagin G7 da kuma ɓangaren gwamna Ganduje, duk da dai ya fara da ƙaramar hukumar Birni.
Ina taya 'yan ƙaramar hukumar Birni jaje na kasancewar mun tsinci kanmu a cikin mawuyacin hali, domin ba a taɓa yin shekarar da muka irga asara a harkar shugabancin ƙaramar hukuma ba irin wannan, saboda an ba wa mutanen da ba su fahimci ma menene shugabanci ba. Duk da ciyamomi ba na tare da su domin jera su aka yi, amma yanzu kamar ciyaman ɗin Kumbotso ka ce baya yi, duk mutumin da zai tsoron Allah ai ya san cewa yana ƙoƙari yana yin waɗansu abubuwa. Yau a Sharaɗa mu akwai ward ward da suke a cikin Karamar hukumar Birni wanda billahi lazi babu bulan ƙasa da wannan ciyaman ɗin ya iya kaiwa. An yi magana wai sai suka ce wai ai sun zo sun gina islamiyya wacce za mu gina acquisition center domin a koya matasa sana'a, amma sai suka zo suka ce za su yi wannan. To ai wannan islamiyya Sha'aban Ibrahim Sharaɗa islamiyya ai ba shi ya gina ta ba, waɗanda suka turo shi ya ruguje mana aikin mu su ne suka sa shi ya gina. Babu kwandalar karamar hukumar Birni a ciki. Saboda haka yanzu duk Sharaɗa da Gandu babu inda zaka je ka nuna kan famfo na ₦500 domin ka ce wai wannan ciyaman ɗin shine ya kawo shi, wallahi babu. Mutanen karamar hukumar Birni, yau Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shine gwamnan municipal, shine dan majalisar municipal, shine ciyaman ɗin municipal, shine kansilolin municipal. Domin da ba dan Sha'aban ba da yanzu Sharaɗa ta zama cewa yadda ka san wani ƙasar gumin ƙauye.
Sai dai kuma halin man Sharaɗa na waɗannan kalamai a gabar da ahalin Gandujiyar ke miƙa godiya ga gwamnatin bisa tallafa wa 'yan jam'iyya da ta yi, farawa da kalaman Yusuf Suleiman Bosho.
Ba za mu gushe ba sai mun ƙara jaddada godiyarmu ga mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Garo, sai mun ƙara jaddada godiyarmu ga mai girma kwamishinan yaɗa labarai Kwamare Muhammad Garba, sai mun ƙara jaddada godiyarmu ga mai girma Musa Ilyasu Kwankwaso, sai mun ƙara jaddada godiyarmu ga mai girma Fa'iza Alfindiki, ciyaman ɗin da fi kowane ciyaman aiki a ƙaramar hukumar Birni. Ba za mu manta da godiyan ba, sai mun ƙara godewa Shehu Isa Direba da PRO ɗin jam'iyyar mu shine Ahmad S Aruwa, sai mun ƙara jaddada godiyarmu ga mai girma Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, zababben shugaban jam'iyyar mu. Ba za manta da wannan kunshin wayannan mutanen ba, domin me kun saka alheri da alheri. Dama mai girma gwamna ya ga tabbatar mana. Ai bari an faɗa maka, ai ya riga ya game gari. Mai girma gwamna ya ɗauki katafaren filaye ya gwangwaje kowa a cikin wannan tsarin. Mai girma gwamna dama mun tabbatar.
Filayen da aka ce akwai wata kusgunda a cikin rabonsu.
Duk wanda kaga bai samu ba baya wannan tsarin. Duk wanda yake layin mai girma gwamna ya yadda da mai girma gwamna, ya yadda da Abdullahi ba shine shugaban jam'iyya, kowaye shi ya samu wannan fili.
Amma ga misali dama ana ganin ai ku ne kuka tallata jam'iyyar, dan yanzu kuma an zo an fara saka muku, ai wala Allah ba zai zama
Ai shi yasa na gaya maka mai girma gwamna ya saka alheri da alheri. Kai ba za mu manta ba, mai girma gwamna sai mun ƙara gode wa uwar ɗakin ka First Lady. Duk wannan shawarar da kake a jihar Kano ita take baka. Mai girma gwamna, wallahi al'ummar jihar Kano suna tare da kai, kuma wannan aikin da kake a jihar Kano mun tabbato da al'umma sai bayan baka nan za a yi kukan. Mai girma gwamna ya jima yana taimakon al'umma akan wannan tsarin ya ginu, akan haka yake. Shi yasa muke addu'a mai girma gwamna, duk waɗanda suka shiga bayan ka a siyasa ko su waye su, sai dai kai ga ƙarshen su a siyasa.
Ba wai ga Yusuf Suleiman Bosho ba, shi ma dai Ibrahim Global Gwammaja cewa yake tsakaninsu da gwamnatin Gandujiya sai san barka.
Saboda gwamna Ganduje ya kafa wa 'yan midiya tarihi a jihar Kano wanda babu wani gwamna da ya taba kafawa. Na ɗaya, babu wani gwamna a jihar Kano zaɓaɓɓe wanda ya ba wa 'yan midiya kujeru a gwamnati sama da gwamna Ganduje, advisors, SSA, SA, chairman da MD MD. A cikin kuma wannan wata da muke ciki, Alaji ya ba wa 'yan midiya tallafin da ba a taɓa bayar da irin shi ba a jihar Kano. Amma ni abin da ya fi burge ni shine adalcin da mai girma gwamna ya nuna wajen bayar da shi wannan tallafin. Babu dan mowa, babu dan bora, da dan bakwai da dan Gandujiya. Gwamna ya ce duk wanda sunan shi ya fito a takarda a bashi. Gwamna ya ce duk 'yan Kano ne, shi kuma gwamnan jihar Kano.
To amma misali baka ganin shi wannan tallafi ya tafi ya babbaya da kura, yadda sunan wasu 'yan midiya suke ta korafi na cewa su ba an bayar amma bai so hannunsa ba?
Ko ruwa aka yi dama a wani waje ne za a samu, wani waje ba za a samu ba. Kuma duk wanda ya ga ba ya samu ba to Allah ne bai yi da rabon shi. Amma mafiya yawan mutane, Alhaji, sun amfana. Kuma ina amfani da wannan dama wajen mika godiya ta musamman ga mutane irin su mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Alhaji Abdullahi Abbas, da kwamishina Murtala Sule Garo, da kwamishinan yaɗa labarai Kwamar Muhammad Garba, da kuma kwamishina Musa Iliyasu Kwankwaso, da PRO na jihar Honorable Ahmed S Aruwa, da ƙanina Advisor Shehu Isa Direba, saboda irin gudunmawar da suka bayar wajen tsara wannan katafaren al'amari a samu nasara. Amma na ji wani yana baƙin ciki da wannan taimako da gwamnati ta yi wa mu 'yan midiya. Har yanzu a jihar Kano babu wani ɗan rediyo da gwamna Ganduje ya taimakawa sama da kai. Gwamna Ganduje ya baka rumfa, ya baka kwangiloli, ya baka kujerun maka, ya baka kyauta, ya baka sadaka. Sauran bayani na saka su amala.
Ibrahim Global Gwammaja kenan a tsakar gidan jam'iyyar APC. Wala Allah kuma hakan ce ta bayi ga Isa Gidan Dogo wajen yaba wa tsarin gwamnatin Kano.
Musamman da ya ce tasu ta sha bamban da saura.
Na zo ne in yi godiya ga mai girma gwamna jihar Kano, saboda gwamna uban kowa ne a jihar Kano, kuma gwamna na matasa ne. A irin ayyukan da mai girma gwamna yake so yake a jihar Kano, muka so mu godiya da irin kuma dama da yake ba matasa, har ya ba ciyamomi dama suka fito a matsayin ciyamomi. To muna fatan mai girma gwamna wannan abin da yake matasa ya ci gaba da yi a haka. Sannan kuma muna fatan mai girma gwamna ya ba Barwan Yola dama wacce ake buƙata da yake ba matasa. Muke fatan alkhairi Barwan Yola, in Allah da Allah ya kuma yi da nufi.
Ka zo kana cewa matasa suna amfana da gwamnatin APC a Kano, amma kuma matasan suna kokawa.
To ai duk wanne ya gani a ƙasa ya san mai girma gwamna yana kula da matasa. Ka dubi ciyamomin mu da mai girma gwamna ya ba su ciyamomi a jihar Kano.
Ba ma zaɓen su aka ba kenan.
Zababbu mana aina ta tabbatar cewa da zaɓen su aka yi a jihar Kano, kuma wanda duk dan jihar Kano ya tabbatar da zaɓen da aka mai girma gwamna ya san kuma zaɓen aka yi na ƙananan hukumomi 44, mai girma gwamna kuma ya lashe su, kuma kowanne ba wani kwansa yayi wabi daga ciki. Dan haka muna fatan alkhairi ya ci gaba da ba matasa damammaki a jihar Kano.
Batu ake na matasan nan fa ba su kwarin da za a ba su damar su jagoranci al'umma ba.
To ai duk batun da ake matasan da mai girma gwamna ya ke ba dama a jihar Kano duk masu ilimi ne. Duk wanda yake da ilimi kuwa yana da damar makin duka wani mukami da zai iya rikewa a Najeriya, ba ma jihar Kano kaɗai ba. Musamman ɓangaren Barwa Yola SA wanda yake taimaka mai girma gwamna ɓangaren kidaya da lissafa da kowane ɓangare. Mai girma SA Barwan Yola, manema fatan alkhairi, kuma ka duba irin taimakon da yake wa mai girma gwamna ɓangaren kidaya. Ai kowannen ya cancanta a mai girma gwamna jinjina ta Barwan Yola, manema kuma fatan alkhairi.
Isa Gidan Dogo kenan a jam'iyyar APC. Kuma gabanin mu sake waiwayen wannan batu, bari mu leƙa yankin Dawakin Kudu da Abdulwahab Ayuba Oyoyo ya shigo da ya ba wa wani kusa a jagorancin APC yankin.
Ga ka garkuwan Dawakin Kudu, ga ka PTA, ga ka CPCR a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Alhaji Mustapha Tukur, garkuwan Dawakin Kudu, Allah cikin ikonsa baka tsaya iya nan ba, yau ga wata ƙungiya a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a jihar Kano, a Najeriya, wacce take da wakilci dukkanin jihohin arewacin Najeriya 19 tana da wakilci, suka ɗauko lamba girmamawa suka baka, duk da cewar ƙananan hukumomin jihar Kano 44 akwai mutane, amma aka ɗauko Mustapha Tukur garkuwan Dawakin Kudu aka ce shine Peace Ambassador a Najeriya, a arewacin Najeriya. Wannan ba ƙaramin abu ne mu a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a arewacin Najeriya, a jihar Kano ba. Lalle wa'annan ƙungiyar ɗalibai ta ASUU a Najeriya, a arewacin Najeriya, kun nuna halarci, kun yi bincike, kun tabbatar da cewar Alhaji Mustapha Tukur garkuwan Dawakin Kudu ya cancanta a yaba masa. Ya yi aiki shekara 35 ya gama lafiya. Yau gashi kun ɗauko lambar Peace Ambassador kun danka masa a gaban dubban jama'a, ana farin ciki. Alhaji Mustapha Tukur, ka ci gaba da kyautatawa al'umma, ka riƙe CPCR ɗinka, ka riƙe PTA ɗinka, ka riƙe garkuwan Dawakin Kudinka, ka riƙe wannan Peace Ambassador. Allah ya kaddara 'ya'ya da jikoki su gaji alherinka, su ma su ɗora akan abin da kake wa mutane. Ni Abdulwahab Ayuba Oyoyo Baba, garkuwan Dawakin Kudu, ya zama dole in yaba maka a matsayina na sarkin yaƙin ka. Wannan ƙungiyar ya zama dole ASUU na yaba muku. Ina mai tabbatar muku da cewa babu abin da za mu ce da ku sai godiya.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan a APC karamar hukumar Dawakin Kudu. Tunda dai batu ake na sauke kabakin alkhairi, an jiyo tawagar AA Zaura na miƙa mukullin sabon babur ga jarumi ɗan Azumi Baba, wanda wakilin AA Zauren Honorable Dahiru Ahmad Mai Huddadu ke wasu jawabai yayin miƙa wancan mukulli.
Jiya su Malam Kamai suka je wa kaiwa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ziyara akan masana'antarsu da kuma irin yadda masana'antarsu take iya samar da abubuwa na ci gaba, kama daga tallafawa rayuwar matasa wajen samar musu da aiki cikin wannan masana'anta, wanda har aka yi estimating cewar akalla a kowane fim guda ɗaya mutum 66 suna aiki a cikin wannan don su samu abin da za su ci da iyalansu. Wannan ta sa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya kalli cewar wannan abu ne mai muhimmanci wajen ganin cewar an yi ƙoƙari wajen sama wa al'umma mafita da ayyuka, kuma an sama wa al'umma wani abu wanda zai nishaɗantar da su. To wannan ta sa aka ɗan nuna wani ɗan shotin bidiyo na shi Malam Kamai ya ji aran babur, ba a nuna inda Malam Kamai ya aro babur ba. To wannan ta sa Alhaji Abdulsalam ya ce to maimakon ya je a yi masa gori ko a mai wulakanci, to ya kamata idan zai ɗauki amaryar tasa ya zo da masa babur ɗin shi ma. Wanda Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya bani umarni a jiyan cewar lalle lalle a yau ɗin nan in tabbatar da cewar Malam Kamai ya je gidan uwar gida da wannan sabon babur nasa. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, zan mika mukullin babur ga Nazifi Daktan Waƙa, wanda Ke ɗaya daga cikin jigo ne daga tafiyar Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ta ɓangaren mawaƙa, ga kuma ita Yohanasu Sani wacce ta zo ita ma domin ta shaida cewar an ba da wannan babur. Ina miƙa wannan mukullin babur ga da zifi daktar waƙa domin ya miƙa Malam Kamai.
Kuma kammala jawabin Ɗahiru Ahmad Mai Hudda da ke da wuya, sai jarumi Ɗan Azumi Baba ya jawabin godiya.
Gaskiya ni yau ban san irin farin cikin da zan ba. Domin tun da muka kafa masana'antar nan yau kusan shekara 30 kenan da wani abu, ba a taɓa min wata kyauta wacce hankali na ya kwanta irin wacce AA Zaura ya mun ba. Kuma wannan kyauta ita ce ta farko a cikin rayuwata ta cikin wannan masana'anta tun da muka kafa ta. Ubangiji Allah ya saka masa da alhairi. Ubangiji Allah ya shiga cikin lamarinsa, kuma Allah ya kai fata mizani. Mai gudadu kai kuma Ubangiji yadda ka faranta min rai Allah ya faranta ma naka. Idan mahaifanka suna da rai Allah ya raba ka da su lafiya. Idan sun rasu Allah ya ji kansu. Ubangiji Allah ya biya ma buƙata yadda ka faranta min Allah ya faranta ma. An mun alkawari kuma an cika mun. Don haka ba da abin da zan ce sai dai in ce Allah ya ƙara sakawa da alheri, kuma Ubangiji Allah ya biya wa wannan bawan Allah bukatarsa.
Jarumi Ɗan Azumi Baba kenan yayin rabauta da makullin sabon babur daga Honorable AA Zaura. Mu ɗauke kalaman Ibrahim Sambo wanda ke jawabi yayin wani taron wayar da kai game da yaɗa an gizon tafiyar Orji Uzor Kalu.
Muna murna da zuwan wayannan baki da muka gayyata daga state 19 na arewacin Najeriya domin shirin wannan tafiya da za a yi a arewa. Saboda haka muka ga halin da arewa take ciki yanzu, ya kamata a samo mutumin da zai zo ya saita al'amura su dawo daidai, Najeriya ta dawo hayyacinta, arewa ta shiga hayyacinta, mutane su dawo hayyacinsu gaba ɗaya. Wanda insha Allah muna sa rai to dole a nemo irin waɗannan mutanen domin a samo bakin zaren wanda za su gyara wannan harka da muke ciki a yanzu don a samu kyakkyawan yanayi da kwanciyar hankali a ƙasa. A ɓangaren arewa insha Allah yanzu mutane ya kamata mu fita daga kan wannan magana dama, ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu, ya kamata mu fita daga wannan lamarin cewa a dinga tunani wani ya zo daga kudu ko ya zo daga arewa ko ya zo daga gabas ko yamma, shine magana da ake.
Ibrahim Sambo, shugaban yaɗa tafiyar an gizon Orji Uzor Kalu. Daga yankin Kumbotso kuwa, shugaban ƙaramar hukumar Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa aka jona wasu jawabai yayin ziyarar duba ofishin 'yan sanda da ke titin bypass a wani mataki na bikin cikarsa shekara guda kan kujerar mulki.
Ba shakka muna cike da farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya bamu dama muka kawo wannan ziyara. Sannan kanku ne a jiya wannan mulki namu yake cika shekara ɗaya daidai, shi za mu ga akwai buƙatar mu shiga loko da sako na wannan ƙaramar hukuma, mu gaisa da iyayen ƙasa da sauran talakawa da mutanen gari domin mu ji kukansu, sannan abubuwan da muka samu damar kawo musu a wannan shekara ɗaya, gunda za a buɗe a buɗe, gunda za a duba a bada gyara a duba. A yanzu mun buɗe makarantar islamiyya a garin Dan Maliki, ko mun je mun buɗe babban rijiyar burtsatse mai hasken rana a garin Sheka unguwar Malamai. Yanzu mun zo wannan wuri inda muke gina babban ofis na 'yan sanda, saboda babu wani abu da yake yiwuwa in babu tsaro. Wannan aiki zai lashe kuɗi kimanin naira miliyan 21, kuma kamar yadda kuke gani aiki ya yi nisa, kuma ɗan kwangila ya tabbatar mana in Allah ya yarda za a gama wannan aiki nan ba da daɗewa ba don a zo a fara amfani da shi, saboda al'umma mu za su samu tsaro na dukiyoyinsu da lafiyarsu. Muna gode muku da irin wannan gudunmuwa da kuka bayar tsawon lokaci. Muna gode wa mai girma hakimin Kumbotso, sarkin dawakin tsakar gida, wanda tare da shi kuke haɗu kuke babu wannan gudunmuwa. Kuma muna fata yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da shi gidansa lafiya.
Shugaban karamar hukumar Kumbotso kenan Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa, kuma shi ma dai mataimaki na musamman ga gwamnan Kano Aminu Black Gwale, jiyo shi aka yana jinjina ga shugaban karamar hukumar birni Honorable Fa'izu Alfindiki bisa yadda yake gudanar da ayyukan raye ƙasa ga al'ummarsa.
Bisa shekara ɗaya da ya yi a kujerar mulki ta zaɓaɓɓen ciyaman na ƙaramar hukumar Birni, ni da mun ina ganin abubuwan da Fa'izu ya yi na alkhairi sai na ɗauka ya shekara 2 zuwa 3 akan kujeran nan. Ban taɓa tunanin wannan ayyuka da Jin kan al'umma da raya ilimi da tallafan al'umma da ayyuka wanda ido zai gani, kafa ta taka, hannu ya taba, yayi a karamar hukumar Birni sai a wannan karan.
Amma karfa a ce ka tsallaka karamar hukumar Birni ka bar karamar
To ai karamar hukumar kai dan Gwale za ka gaya karamar hukumar Birni karamar hukumar kakanninmu ce. Abin da muke godiya da shi shine mai girma gwamna da mai girma kwamanda Murtala Sule Garo da ɗan sarki jikan sarki da Comrade Muhammad Garba. Wannan bisa sahalewarsu ne da taimakon su Fa'izu ya kai wannan matsayin. Kuma yau Fa'izu ya zo ya yi empowerment a ƙaramar hukumar Birni a cikin shekara ɗayan nan sama da mutum 500. Fa'izu Alfindikin nan a nan Sharaɗa akwai makaranta da ya yi wacce ido zai gani, wacce 'ya'yan al'umma za su amfana. Ka ɗauko kuma yanda ya je a mazaɓar Sheshe, nan ma makaranta guda haka ya siya ake gina ta. Wannan abun ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ga aikin idanuwa da ya yi wa bayin Allah, ga aikin haƙwara, ga ayyuka burjik. 'Yan jam'iyya suna alhamdulillahi da mulkin Fa'iza Alfindiki, domin mutum ne wanda ya fito daga babban gida, mutum ne ɗan malamai, ɗan waliyai, kuma mutum ne wanda kullum ka je Fa'izu sai ka gan shi a ofis, baya tafiya hotel ya zauna, baya tafiya ya bar 'yan ƙaramar hukumar Birni. Wannan abun da ka yi, Ubangiji Allah ya saka maka da kujerar da tafi wannan.
SA Aminu Black Gwale kenan a tafiyar Gandujiya. Irin wannan kabaki dai ta sanya a wannan rana ƙungiyar APC Media Forum ta gabatar da wani taro inda aka jiyo shugaban ƙungiyar Honorable Sale Kala Kawo na godiya ga gwamnatin Kano.
A madadin ƙungiyar APC Media Forum ta jihar Kano da dukkanin masu magana a kafar yada labarai, mun haɗa a nan gurin ne mu bayyana godiyarmu ga mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sannan kuma mu bayyana godiyarmu ga mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi Alhaji Murtala Sule Galadima Garo, sannan mu bayyana godiyarmu ga kwamishinan yada labarai Kwamarar Malam Muhammad Garba, mu bayyana godiyarmu ga mai girma shugaban jam'iyyar APC Alhaji Abdullahi Abbas, nan mu bayyana cikakkiyar godiyarmu ga mai girma kwamishinan raya karkara Alhaji Musa Ilyasu Kwankwaso da mai girma Fa'iza Alfindi da dukkanin sauran jami'an gwamnati wanda suka ba da gudunmawa gurin wannan empowerment da mai girma gwamna iwa al'ummar jihar Kano, musamman mu masu magana a kafar yada labarai. So muna mika cikakkiyar godiyar mu a madadin masu magana a kafafen yada labarai na jihar Kano, suka ce mu gode wa mai girma gwamna, gode wa wannan jami'an gwamnati da irin wannan tagomashi da ba a taɓa yi wa mai magana a kafar yada labarai ba. So muna godiya, muna mika cikakkiyar godiya, kuma muna sake jaddada mai girma gwamna goyon bayan mu akan shugabancin jam'iyyar APC na jihar Kano. So muna godiya, muna godiya da wannan tagomashi da aka yi mana. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya kara haɗa kan shugabannin 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Kano. So jama'a, salamu alaikum.
Shugaban ƙungiyar APC Media Forum kenan Honorable Sale Kala Kawo, kuma gaba ce da Babba Tarauni ke yaba wa tsarin da gwamnatin ta bullo da shi ta fuskar tallafar 'yan jam'iyya.
Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, alhamdulillah da ya nuna mana wannan lokaci. Muna godiya ga komishina na ƙananan hukumomi Murtala Sule Garo, muna godiya ga kwamishinan information Muhammad Garba, muna godiya da Musa Ilyasu Kwankwaso, sannan kuma muna godiya ga jajirtacce wanda SA ne kuma ya riƙe amana mai girma gwamna, shine Aminu Black Gwale, kuma mutum ne wanda ya san kimar 'yan media, mutum ne wanda yake son 'yan media su ci gaba. To ba abin da mu ce da wannan tagomashi da ya sami 'yan media sai dai Ubangiji Allah saka da alkhairi.
Ana zargin ba akwai dungushe wajen rabon waɗancan abubuwa.
To shi dai ai komai rabo ne, batun kuma dungushe babu wani dungushe, ita kuma dama jam'iyya duk wanda ya haƙuri a cikin ta zai ga amfanin ta.
Amma batun da ake shine wai kamar wai masu uwa a gindin murhu su aka baiwa waɗancan tallafi.
Wannan faɗa ne, ka rabu da wa'annan. Ai shi dama in abu ya tabbata na alkhairi ba abin da ba za ka ji ba. Wannan tagomashi da aka yi wanda mai girma gwamna ya bayar kuma wa'annan kwamishinoni suka sahale wanda suka ba al'umma, to alhamdulillah rabbil alamin, kowa sako ya je wajensa, ba abin za mu ce sai dai Ubangiji Allah saka da alkhairi.
Ya za ku yi da waɗancan masu korafi?
A to batun korafi ai wannan wani abu ne daban. Shi korafi ba za ka hana mutum ya korafi ba, amma ya tabbatar ma gwamnati na iya bakin kokarinta, kuma mai girma gwamna yayi mu yan media ba abin za mu ce da wannan gwamnati sai dai Ubangiji Allah saka da alkhairi.
Wai wala Allah sai mai sauraro ya tambaya ya ce wai yan midiyan nan iya yan jam'iyyar APC ne kadai, ina ragowar yan jam'iyya?
A yan jam'iyya ma ai an motsa, yan jam'iyya an motsa. Ai mai girma gwamna shi ko ya damu da yan jam'iyya. Portfolio local government mai girma gwamna ba abin da bai yi na alkhairi ba.
Jam'iyyar hamayya wai musulmi.
A ai shi ko mai girma gwamna kowa nashi ne, kowa nashi ne mai girma gwamna. Saka gwamna yayi abubuwan da ya dace a jihar Kano, kuma alhamdulillah rabbil alamin muna mai addu'a da godiya da fatan alkhairi.
Babba Tarauni kenan a jam'iyyar APC. Sai dai kuma daga tsagin G7 Sanata Barau Jibrin aka jiyo Na gwangwaje jama'ar gidansa da kabakin Roman demokaradiyya, inda Adamu Abdullahi Karkasara ke lasafta yadda wancan rabo ya gudana.
To alhamdulillah, ni sai dai in gode wa Allah, kuma ba abu bane sabo tsakaninmu da Sanata Barau Jibrin. Mota mu ba ita bace tsakaninmu da Sanata Barau Jibrin, saboda dalilin sa mun yi abubuwa da yawa waɗanda suka fi mota. Amma kamar yadda ya saba karrama mutane, ya saba mutunta mutane, Sanata Barau Jibrin yau ya dube mu, mu da jama'ar mu waɗanda muke wannan hulɗa ta midiya. Ni ina daga cikin wanda aka ɗauki gandareriyar mota aka bani. Honorable Tasiu Sani Dan Hajiya yana daga cikin wanda aka ɗau gandareriyar mota aka bashi. Honorable Alasan Gwammaja yana cikin wanda aka ɗau gandareriyar mota aka bashi. Sannan akwai membobinmu waɗanda muka gaya wa dama, sanata ya gaya mana mashin sai dai ya bamu mu bayar. Kamar yadda ya bani kwanan baya mashin guda 10 na raba wa mutanen mu 'yan midiya da muke wannan fafutuka da su, yanzu ya ƙara danƙa mun mashina ƙwaya 20 waɗanda ga mutanen mu nan kana gani waɗanda muka danƙa musu mashina guda 20. Wannan shi ma abu ne wanda gaba ce ta bi dama mun ce akwai kaso na ɗaya, akwai kaso na biyu, akwai kaso na uku. A haka sai mun sallamu kowa, mu ba ma gaggawa, kuma ba wanda muka jawo muka ce zo mi wannan gwagwarmayar muka yi maka alkawari. A'a, mun ce ka zo a yi gwagwarmayar ceto Kano. In Allah da za mu tsaya tsayin daka, tun da Barau Jibrin mutum ne mai zuciya da son taimakawa mutane, alfarmar Annabi Muhammadu za mu tsaya tsayin daka muka kowa ya amfana. Yau gashi ya gandara mana motoci, wa'yansu kuma gashi sun amfani mashina. Nan ba da daɗewa ba muna sare zai daɗa bamu wani tagomashin arziki, wa'yanda ba su mora ba su ma mu daɗa bin su mu moranta musu alfarma Annabi Muhammadu.
Honorable Adamu Abdullahi Karkasara kenan, hadimi ga Sanata Barau Jibrin. Kuma gabanin mu sallama, shin ko kun san inda 'ya'yanku suke da mahalin da suke ciki? Kulawa da rayuwarsu nauyi ne da ya rataya a wuyan kowa.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.